نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, shirin da ya ƙunshi amsa tambayoyin da kuke aikowa na neman fatawa a fannoni daban-daban a wannan addini namu na Musulunci, wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa. Kamar kowane lokaci kuma a halin yanzu muna tare da malam, muna kuma farawa da yi masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To idan ne masu sauraro na biye da mu a ɗan tsakanin nan, malam yana yi mana bayanai ne akan gaɓoɓi daban-daban a abin da ya shafi zakka, ɗaya daga cikin rukunan Musulunci. Inda malam ya yi mana bayani akan zakkar dukiya da zakkar hatsi da makamantansu. Muna sa rai kuma a wannan zama malam ya ɗora mana da bayani a game da zakkar dabbobi, domin ita kuma mu ji yadda wannan zakka take. Akramukallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar da ya gabata mun ce abubuwa 10 ne wanda suka tabbata ana yi musu zakka. Kuma akan waɗannan abubuwa guda 10 ake ɗora lissafin abubuwan da ba a gansu a nassi ba, wanda suka yi kama da waɗannan abubuwa guda 10. Cikin abubuwan nan guda 10 mun ce akwai dangin dabbobi guda 4, su ne raƙuma da shanu da awaki da tumaki, wanda muka ce 4 ne masu nau'i 8. Sa da saniya, raƙumi da taguwa, akuya da ɗan akuya, rago da tinkiya. Waɗannan su ma ana yi musu zakka, amma akwai sharaɗi guda 3 da ke sa a yi musu zakkar. Na farko, su kai nisabi, kowanne za mu ji nisabinsa. Na biyu, shekara ta kewayo, kamar yadda hadisi ya zo, wanda Sheikh Albani inganta cikin Sahihul Jami', Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zakata fi malin hatta yahula alaihi alhaulu. Wato babu zakka a cikin wani dangi na dukiya har sai shekara ta kewayo a kansa. Sannan na uku, an ta kona sa'ima, wato wacce ake tafiya da ita kiwo domin a samu kuɗi, wato ana kiwata ta domin ta zama hanya ce ta samun kuɗi, ko kuma ta kiwatawa domin su yawa dai su zama su ne dukiyar. To anan ne malamai suka kasa waɗannan dabbobi guda 4 zuwa kuma kashi 4. Su raƙuma da awaki da tumaki ɗin sun kasu kashi 4. A kowace take ake kiranta sa'ima, wato ita ce dabbar da ake kiwonta, ake fita da ita, ba zaunar da ita akai a gida ake bata harawa ba, fita ake da ita kiwo, ake zuwa daji ake kiwata ta a mafi yawan tsawon shekara, wacce kuma an tanade ta ne domin shan madara da kuma samun tsatso. To wannan shine kashi na farko. Sai kuma nau'i na biyu wacce ake kiranta ma'alufa, ita ce wacce aka turke ta a gida domin ita ma shan madara da samun kuma zuriya, wato ta yi yawa. Sai dai wato ciyawa da harawar da ake bata siyowa ake ana bata a gida. Sai kuma na uku shine amila, su ne wacce ake aiki da ita kamar ban ruwa, kamar raƙuman da ake ban ruwa da su, ko kuma waɗanda ake hawa, ko kuma waɗanda ake noma da su. To shine kashi na uku. Sannan kashi na huɗu su ne waɗanda suke almu'adda littijara, waɗanda su kamfani ne aka yi musamman na kiwo, an katange shi, an sa sunan kamfani, ana sai da madara, ana sai da mai, ana sai da su, kuma ana kiwon su in sun kai wani shekaru ko sun kai wani adadi ko sun kai wata ƙiba ko sun kai wani kilo, a siyar kawai. To wannan shine kashe-kashen waɗannan dabbobi da muke magana a kansu. To sai mu ɗauki raƙumi. Shi raƙumi zakkarsa tana farawa ne in ya kai guda 5. Saboda haka daga 1 zuwa 4 babu zakka. Da haka wanda ya mallaki raƙumi guda 1, da wanda ya mallaki raƙumi guda 2, da wanda ya mallaki raƙumi guda 3, Da wanda ya mallaki raƙumi guda huɗu, duk babu zakka a kansu ko shekara nawa suka yi a hannunsa. Amma da sun kai guda biyar, to zakka ta hau kansa, amma ba daga cikin raƙuman zai dinga cirewa ba. Sai dinga siyan shatun, wato akuya kenan, ko tinkiya, ko rago. In an ce shatun a Larabci, ya haɗa akuya da ɗan akuya da tunkiya da rago, duka ana kiransu shatun a Larabci. In ana so a ware, sai a ce ma'azu, sai a ce kuma da'anu. In an ce ma'azu, ya haɗa akuya da ɗan akuya. In an ce da'anu, ya haɗa tinkiya da rago. In an ce anzu, ko an ce taisu, ko an ce kharufu, ko an ce himlu, ko an ce sakhalu, duk waɗannan kalmomi ne na Larabci da ake iya bambance jinsin waɗannan abubuwa guda biyu da su. Amma shatu suna ne da ya haɗe duka waɗannan abubuwan guda biyu masu nau'i huɗu. To idan sun kai guda biyar, to sai ya siyo tunkiya ko rago guda ɗaya ya bayar duk shekara a matsayin shi ne zakkar waɗannan raƙuma nasa guda biyar. To daga nan kuma zai ci gaba, in shida ne ma haka zai bayar, in bakwai ne ma, in suka shekara rago zai bayar ko akuya ko ɗan akuya ko tunkiya. In sun kai takwas ma duk shekara haka zai dinga bayarwa, in sun kai tara ma duk shekara haka zai dinga bayarwa. To da sun kai 10 shikenan kuma sai ya dinga ba da tunkiya guda biyu. Wanda ya mallaki raƙuma 10 sai dinga ba da tunkiya guda biyu duk shekara. In 11 ne ma, tunkiya guda biyu duk shekara. Daga 10 zuwa 14 zai dinga ba da awaki ko tumaki guda biyu duk shekara har ya zuwa 14. Da sun kai 15 sai kuma ya dinga bayar da tumaki guda uku. Daga 15 ɗin nan, in sun kai 16 ma duk shekara sai da ba da tunkiya guda uku. To da sun kai 20 sai kuma ya dinga ba da tunkiya guda huɗu. Idan sun kai 25, to yanzu an daina kuma bayar da tunkiya. Da sun kai 25 har zuwa 35 sai a dinga ba da bintu makhadin. Wace ce bintu makhadin a cikin raƙuma? Mace ce wacce ta cika shekara guda ɗaya ta shiga shekara ta biyu. Wato raƙumar da ta shekara biyu ita ce bintu makhadin. An kira ta ‘yar mai naƙuda, an kira ta da wannan suna saboda mahaifiyarta ta riga ta risku da masu yin naƙuda, wataƙila ma tana da ciki. Shi sa ake kiranta bintu makhadin. Dama Laraba sun santa, wacce ta shekara ɗaya ta shiga ta biyu, sai a ɗauke ta a bayar a matsayin ita ce zakkar raƙuma guda 25, guda 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 da huɗu zuwa 35. So daga 25 zuwa 35, kaga ƙarin 10 kenan. Har ya zuwa wannan za a dinga ba da wannan guda ɗaya, bintu makhadin. In ba a gane sunan ba, ita ce wacce ta shekara ɗaya ta shiga shekara ta biyu. Idan suka kai 36, shi kuma ha'i zuwa 45, to sai a dinga bayar da bintu labunin. Har yanzu dai mace ake bayarwa, sai an rasa ta ne ake neman namiji, saboda macen ta fi tsada. Bintu labunin ita ma taguwa ce wacce ta cika shekara ta biyu ta shiga shekara ta uku. An kira ta da wannan suna na bintu labunin saboda an riga an yaye ta, an haifi ƙanwarta ma ana shayar da ita. Yasa ake kiranta bintu labunin, wato ‘yar mai ba da nono. An riga an haifi ƙanwarta ana shayar da ita. To haka za a dinga mata, ita za a dinga bawa zakka, kaga an samu ƙarin shekara ɗaya. Maimakon bintu makhadin ‘yar shekara ɗaya ta shiga biyu, ita ko bintu labunin ‘yar shekara biyu ta shiga shekara ta uku, ko da bata ƙare shekara ukun ba. To daga nan za a yi ta bawa har ya zuwa 45. In suka kai 46 zuwa 60, to sai a dinga bayar da hiƙƙa. Wace ce hiƙƙa a cikin raƙuma mata? Hiƙƙa ita ma taguwa ce wacce ta cika shekara uku ta shiga shekara ta huɗu. An kira ta hiƙƙa saboda ta cancanci a fara mata barbara, wato ta kai lokacin barbara. To ita ce hiƙƙa. Hake nan farko akwai bintu makhadin, ‘yar shekara ɗaya ta shiga ta biyu, akwai bintu labunin, ‘yar shekara biyu ta shiga ta uku, akwai hiƙƙa ‘yar shekara uku ta shiga ta huɗu. To tun daga 46 zuwa 60 wannan za a dinga bayarwa. Daga nan 61 zuwa 75 ita kuma za a dinga ba da jaza'a. Ita ce wacce ta gama shekara 4 ta shiga shekara ta 5. Kaga kenan sun zama guda huɗu kenan a jere. Bintu Makhadin wacce ta gama shekara 1 ta shiga ta biyu, ‘yar shekara 2 ana kiranta da wannan suna. Bintu Labunin wacce ta gama shekara 2 ta shiga ta uku, ‘yar shekara 3 kenan. Sai Hiƙƙa wacce ta gama shekara 3 ta shiga ta huɗu, sai kuma Jaza'a wacce ta gama shekara 4 ta shiga ta biyar, ko da da kwanaki ne ko da da watanni ne ta shiga shekara 5 ɗin, ba sharaɗi ne sai ta gama shekara 5 ɗin cif cif ba. To wannan daga 61 raƙuma har ya zuwa 75, wannan 'yar shekara 5 ɗin za a dinga bayarwa. To idan suka kai 75 zuwa 90, to sai a dinga ba da bintala bunin wacce muka ce 'yar shekara uku ukun nan, sai a ba da guda biyu. Sannan idan kuma ta kai 91 zuwa 120, sai a dinga ba da hiƙƙatani. Hiƙƙa ita ce wacce muka ce 'yar shekara huɗu huɗu guda biyu. Waccan daga 76 zuwa 90 a dinga ba da 'yar shekara uku uku guda biyu. Daga kuma ƙwaya 91 zuwa 120 raƙuma, sai a dinga ba da hiƙƙatani, wato mata guda biyu 'yan shekara hurhuɗu, su za a dinga bayarwa. Wannan shi ne abin da ya zo a hadisin Sayyidina Abubakar wanda ya rubuta wa wani sahabi ya aika masa akan ga yadda tsarin da ya kamata a dinga gudanar da zakka ta raƙuma a kai. To idan raƙuwa ku suka haura 120, to shi ne ko malamai a nan suka yi saɓanin to ya za a yi in suka haura 120, kamar yadda ya zo a wancan hadisi na Sayyidina Abubakar wanda ya aika wancan sahabi cewa fa illam takun illa 90 wa mi'a fa laysa fiha shay'un illa an yasha rabbuha. To shine abin da ya karu akan wannan lissafi da ya zo a hadisin Sayyidina Abubakar, shine malamai kuma suka yi fatawa ga yadda suke ganin za a yi. Na farko, daga 121 zuwa 129 suka ce a dinga ba da banati labunin guda uku, wato ‘yan shekara uku uku guda uku za a dinga bayarwa daga 120 zuwa 129. Daga nan in sun kai 130 zuwa 139, sai a dinga bayar da hiƙƙa guda ɗaya da kuma bintala bunin guda biyu, wanda mun ce hiƙƙa ita ce ‘yan shekara 4 da kuma ‘yan shekara uku uku guda biyu, wato ƙwaya uku kenan, ‘yan shekara 4 guda ɗaya da kuma ‘yan shekara uku uku guda biyu. Daga nan idan sun kai 140 zuwa 149, sai a ba da hiƙƙa guda biyu da kuma binti labunin guda ɗaya, wanda hiƙƙa ita ce ‘yar shekara hurhuɗu guda biyu da kuma ‘yar shekara 3 guda ɗaya. Wato kenan ada ta gina lissafin akan mata, sai in ba a same su ba ake koma maza. Daga nan kuma har zuwa 150, idan sun kai 150 zuwa 159, to sai a dinga bayar da hiƙƙa guda uku, wata ita ce ‘yar shekara hurhuɗu kenan, ƙwaya uku zai fitar zakka wanda yake da raƙuma 150 zuwa 159. To in sun kai 160 zuwa 169 kuma a wannan tsakanin, sai a dinga ba da banatu labunin guda huɗu, wato ‘yan shekara uku uku guda huɗu, su ne za a dinga bawa duk shekara, su ne zakkar waɗannan raƙuman. Idan sun kai 170 kuma zuwa 179, sai a dinga bayar da su banatu labunin ɗin nan guda uku da kuma hiƙƙa guda ɗaya. Wato banatu labunin su ne ‘yan shekara uku uku guda uku da kuma ‘yan shekara 4 guda ɗaya. Daga nan har zuwa 180, in sun kai 180 zuwa 189, sai a dinga bayar da bintala bunin guda biyu da kuma hiƙƙa guda biyu, wato ‘yan shekara uku uku guda biyu da ‘yan shekara hurhuɗu guda biyu. Daga nan har zuwa 190, in sun kai 190 ɗin zuwa 199, sai a dinga ba da hiƙƙa guda uku, wato ‘yan shekara hurhuɗu guda uku da kuma ‘yan shekara 3 guda ɗaya, ta ce bintu labuni. To daga nan zuwa 200. Daga 200 zuwa 209, to sai a dinga bayar da hiƙƙa guda huɗu da kuma banatu labunin guda 5. Kaga kenan zakkar ta zama za a ba da raƙuma 9 kenan idan sun kai 200. Amma an tashi sai a ɗauki hiƙƙa guda 4, su ne ‘yan shekara hurhuɗu guda 4, ‘yan shekara uku uku guda 5. Kaga an ba da guda 9 kenan. To haka nan za a yi ta tafiya akan wannan lissafi. To da haka daga nan sai malamai suka ce sai kuma a koma ma dukkan guda 50 a ba da hiƙƙa ya shekara 4, dukkan kuma guda 40 a dinga ba da binti labunin guda 1. Ma'ana duk ƙwaya 50 a ba da ya shekara 4, duk kuma guda 40 a bayar da ya shekara 3. Wannan lissafi ya haɗa dukkan dangogin raƙuma da ake da su a duniya, da mai tozo 1 da mai tozo 2, da na ƙasashen Larabawa, da na ƙasashen Indiya, da na ƙasashen sanyi, da na ƙasashen zafi. Domin idan mutum yana kallon hotunan raƙuma da tarihin raƙuma a duniya, zai ga kala-kala ne, dangi-dangi. To amma dukkaninsu hukuncinsu ɗaya akan abin da ya shafi zakka. To wannan shine a taƙaice bayanin da malamai suka yi dangane ga zakkar raƙuma da kuma yadda ake fitar da su da kuma hukuncinsu. Haka ya zo a hadisin da Sayyidina Abubakar ya rubuta wa ɗaya daga cikin waɗanda ya wakilta su karɓo zakka. Yake gaya masa duk wanda raƙumansa suka kai zai bayar da jaza'a, wato ‘yar shekara 5 kenan, kuma ya zama babu jaza'a tare da shi sai hiƙƙa. To sai a karɓo hiƙƙa ɗin, sai kuma a haɗa ta da awaki guda 2, ko kuma a karɓo dirhami guda 20 cikon wannan shekara 1 da ba a samu ‘yar shekara 5 ba kuma ita ake nema. To sai ya ba da ‘yar shekara 4, ya ba da tunkiya guda 2, ko ya ba da dirhami guda 20. Wanda kuma sadakarsa ta kai za a karɓi hiƙƙa, wato ‘yar shekara 4 kenan, shi kuma a gurinsa babu hiƙƙa ɗin sai jaza'a, ita ce ‘yar shekara 5. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a karɓo nasu fiye da yadda ya kamata, su kuma kar su ba da ƙasa da yadda ya kamata. To don a daidaita wannan, idan ana neman ‘yar shekara 4 ko ana neman ‘yar shekara 5, ya zama wanda zai ba da zakkar ba shi da ‘yar shekara 5 sai ‘yar shekara 4, to sai a karɓi ‘yar shekara 4, kaga ana bin sa bashin shekara 1 da bata kai ba. To sai ya ba da tumaki guda 2 a bakacin wannan, ko ya ba da dirhami guda 20. Wanda shi kuma ana neman hiƙƙa ‘yar shekara 4, sai zama ba shi da ita sai jaza'a ‘yar shekara 5, to shi ma sai a karɓi wannan jaza'a ɗin, shi kuma sai shi sa'i sai ya bashi dinari 20 ko ya bashi tunkiya guda 2. Kaga ba a zalunce shi ba, bai zalunci ba. Hakanan wanda zakkarsa ta kai zai ba da hiƙƙa ‘yar shekara 4 kenan, sai zama ba shi da ita sai bintu labunin ‘yar shekara 3, to sai a karɓi bintu labunin ɗin da gare shi, sai a bashi tumaki guda 2 ko a bashi dirhami 20 ko a bashi tumaki guda 2. Hakanan wanda zakkarsa ta kai shi kuma zai ba da bintu labunin, sai ya zama babu bintu labunin a gurinsa sai bintu makhadin, wato ‘yar shekara 1 ta shiga ta 2 kenan, to sai a karɓi wannan bintu makhadin ɗin daga gare shi, sai a bashi dirhami 20 ko a bashi tumaki guda 2. Wato yadda za a daidaita cewa ba a haura shi ba, shi ma bai haura ba. Wannan shine hadisin da Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 1453 da Ibn Majah mai lamba ta 1700. Kuma wancan hadisi na Sayyidina Abubakar wanda shi ma Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 1454 da Abu Dauda mai lamba ta 1567 da Imam Nasa'i suka rawaito hadisin, wanda shi ma Sayyidina Abubakar ya rubuta wa wanda ya tura zuwa yankin Bahraini domin ya karɓo zakka. To wannan shine zakkar raƙuma, wanda su ne ɗaya daga cikin wannan dangogi guda 4 da ake bayar da zakka. To sai kuma zakkar shanu, yadda nisabin zakkar shanu yake shine hadisin Mu'az bin Jabal, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 619 da Abu Dauda mai lamba ta 1561 da Ibn Majah mai lamba ta 1803 da kuma Imam Nasa'i shi ma ya rawaito shi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ni zuwa ƙasar Yaman, kuma ya umarce ni in karɓi zakka daga cikin shanu, dukkan 40 in karɓi musinna, hakanan dukkan 30 in karɓi tabi'i ko tabi'a. To kamar yadda shi ma wannan adadin na shanu ya haɗa dukkan dangogi na shanu da muke gani a hotuna, Wanda zaka ga shanun kala-kala ne, akwai na ƙasashen Laraba, akwai na ƙasashen sanyi, iri-iri, to duk wannan ya haɗa dangoginsu. Kenan mutumin da yake da shanu ƙasa da 30 to babu zakka a kansa, sai dai sadaka. Amma in ta kai 30 sai a ba da tabi'i ko tabi'a mace ce. Abin da ake kira tabi'i wanda aƙalla ya shekara, wato ɗan maraƙi da muke cewa. Ko ɗan maraƙi shine wanda ya shekara ko? To ya shekara shine ɗan maraƙi. Don haka kenan za mu iya cewa shanu daga 1 zuwa 39 babu zakka. Daga 30 zuwa 39 kuma sai a dinga ba da tabi'i ko tabi'a, wato ko sa ko saniya wanda ya shekara guda ya shiga ta biyu. Daga 40 zuwa 59 a dinga ba da musinna. Musinna a cikin shanu ko sa shine wanda ya shekara 2, shi za a dinga bayarwa. Daga nan kuma har ya zuwa 60, daga 60 zuwa 69 sai a dinga ba da tabi'ani, wato ‘yan shekara ɗaya guda biyu, har ya zuwa su kai 70. Idan sun kai 70 daga nan zuwa 79 sai a dinga ba da tabi'i da musinna, wato ɗan shekara 1 da kuma mace ‘yar shekara 2, har ya zuwa 80. Daga 80 zuwa 89 sai a dinga ba da musinna tani, wato ‘yan shekara biyu guda biyu, har ya zuwa 90. Daga 90 zuwa 99 sai a dinga bayar da tabi guda uku, shine wato ‘yan shekara ɗaya guda uku. Daga nan kuma zuwa 100, daga 100 zuwa 109 sai a dinga ba da tabi'ani guda biyu da kuma musinna guda ɗaya, wato ‘yan shekara ɗaya guda biyu da kuma ‘yan shekara 2 guda ɗaya. To wannan shine abin da ya zo a wancan hadisi, abin da wato malamai suka fassara. Da haka kenan dukkan 30 sai a dinga ba da tabi'i ko tabi'a, dukkan 40 kuma a dinga ba da musinna, wato dukkan 30 sai a ba da wacce ta gama shekara 1 ta shiga ta biyu, da kuma dukkan 40 sai a ba da wacce ta gama shekara 2 ta shiga ta uku. Idan ta kai 120 saniyar mutum, to a wannan halin malamai sun ba shi zaɓi ya ɗayan biyu, ko ya bayar da ‘yan shekara ɗaya guda huɗu, ko kuma ya bayar da ‘yan shekara biyu guda uku. Wannan shi ne abin da ya shafi zakka ta wato shanu, kamar da ya zo a wancan hadisi. To daga nan sai kuma zakkar awaki da tumaki, su haɗa su ake gabaki ɗaya su zama an musu hukunci ɗaya. Malamai sun haɗu akan wajabcin zakka a cikin awaki da tumaki, kamar yadda ya zo a hadisin Anas wanda Sayyidina Abubakar ya rubuta domin sanar da sa'i wajen karɓo zakka. To da tumaki da awaki gabaki ɗaya su sun haɗu a guri guda, wanda da Larabci ake kiransu ganam. Da haka idan mutum yana da rago 10, akuya 10, tinkiya 10, ɗan akuya 10, to sun kai nisabi, sun kai 40. Ba wai sai rago ya kai 40 ko tinkiya ta kai 40 ko akuya da ɗan akuya a ce su ne sai sun kai 40, raguna ma sai sun kai 40 ba. Waɗannan gaba ɗaya haɗe su ake a matsayin dukkansu abu guda ne. Da haka idan suka kai nisabi sai a fitar da zakka. To yadda nisabinsu yake, su ma tun daga 1 har ya zuwa 39 ba zakka. Jibo ta moriya Malam Habibu. Yanzu awakinka daga 1 zuwa 39 shikenan kawai ka ta dafa abinka kana ci. Babu zakka a kanka saboda waɗannan gabaki ɗaya ba su wuce na miya ba. Daga 1 zuwa 39 babu zakka. Amma da sun kai 40, ko da da sabuwar haihuwa ce, ana gobe shekara sai ɗaya ta haihu suka cika 40, to zakka ta kama mutum. Tun daga nan har ya zuwa 120 sai mutum ya dinga ba da shatu, kawai dinga ba da akuya. To daga nan kuma har ya zuwa 121 zuwa 200 sai ya dinga ba da guda biyu, ya dinga ba da tumaki ko awaki guda biyu. Daga 121 zuwa 200, wannan tsakanin gaba ɗaya ko nawa mutum gare shi, in dai daga 21 zuwa 200 duk zakkarsu ƙwaya biyu za a dinga bawa, tumaki biyu ko awaki biyu, har ya zuwa kuma 201. In sun kai 201 har ya zuwa 339, To nan kuma zakkarsu ya zamo ƙwaya uku za a dinga bayarwa, tumaki ko awaki guda uku. Daga nan kuma har ya zuwa 400, in sun kai 400 zuwa 499 za a dinga bayar da guda biyar, har ya zuwa 500 zuwa 599. Ma'ana kenan duk 100 sai a fidda ɗaya, duk 100 sai a fidda ɗaya. Sai a dinga ba da biyar biyar daga 500 zuwa 599. Wato dukkan abin da ke tsakanin 100 ba shi da zakka. Idan sun haura 200, dukkan abin da ke tsakani ba shi da tasa zakka. Da wanda yake da 300 da wanda yake da 320 da mai 340 da mai 350 da mai, matuƙar ba su kai 400 ba, to duk dai uku uku ne. Da sun cike 400 kuma sai a ba da guda huɗu, in sun kai 1000 a ba da 10. Haka za a dinga yin wato zakkarsu. Da haka malamai sun ce daga 300 to duk 100 sai a dinga bayar da tunkiya ko akuya. Kuma a cikin wannan dangin za a iya bayar da akuya ko tunkiya ko rago ko ɗan akuya, kowanne zai a iya ba da shi a matsayin wannan. Sai dai kamar da hadisi ya zo, ka a ɗauki uwar garke kuma ka a ɗauki ramammiyar garke, wato a tsaya tsaka-tsaki, kada a ɗauki kowace tafi kowace girma domin kada a cutar da mai ita, kada kuma a ɗauki wacce tafi kowace ƙanƙanta domin ka a cutar da talakawan da za a kaiwa. Wannan a taƙaice su ne zakka na wato ɓangaren abin da ya shafi awaki da tumaki, wanda ya kamata jama'a su kiyaye wannan, su ma a dinga fitar musu da zakka, domin haƙƙi ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya ce a fitar domin a miƙa ga talakawa.
Na'am. Masu sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a daidai wannan lokaci. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu ya kuma ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin summa amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya kai mu za mu zo muku da wani sabon shirin, amma kafin sannan a daidai wannan lokacin muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da dukkan abokan aikin da suka saba hidimtawa domin samun nasarar shirin, da wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سجد سجوده من شهد شهوده، محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من صلى